Mun gode da damar da ka bamu za mu tattauna da kai. Za mu su gabatar da kanka.
Okay, to alhamdulillah, sunana Abubakar Muhammad, amma an fi sani na da Garban Jabo.
Na'am.
Na'am.
Yawa, kuma kai ne Marafan Agege.
Ok, title by title, ni ne Marafan Agege kuma 'yan ɗakan Haɗeja.
Na'am. A ranka daɗe, a gurguje ko za mu so ka ba mu tarihinka a taƙaice?
Well, alhamdulillah, kamar yadda mai tambaya yake cewa ɗan ba da tarihi na a taƙaice, gaskiya ne, sai dai a taƙaicen. Saboda ni dai an haife ni a garin Haɗeja, a unguwar Matsaro, kuma na tashi a gaban mahaifana. To Allah cikin ikonsa, lokacin nan an samu a makarantar allo. Akwai wani malami a unguwarmu a nan a Matsaro, ana ce da shi Malam Musa, na lungun gidan Alhaji Sani, kusa da gidan Iya Daso mai fura. Nan makarantar take. To mun fara karatun allo a nan. Don saboda in ban manta ba, a lokacin nan in za a sa yara a makaranta, ana turowa dogari ne da ɗan doka.
Makarantar wacce kenan?
Makarantar boko.
Na'am.
Ana turowa dogari ne da ɗan doka su zo gidan yaro, ko kuma an ce makarantun dai suna samun information ne na mutum, ko kuma suna samun labarin yaro ne, ana tambaye su, "Unguwarku akwai wani yaron da baya zuwa makaranta?" Za su faɗa. In sun faɗi sunan, to za a haɗa dogari da ɗan doka su zo gidan mai anguwa, mai anguwa kuma a ce gidan wane kaza za a je. To Allah da ikonsa, shi kakanmu shine mai anguwar Matsaro. To mun zo aka ce ai ana neman mu ne a makarantar boko a nan a Matsaro Primary School. To mun zo mun je makaranta, an haɗa ni da ɗan doka ya ɗora ni a kan keke, muka je makaranta. Allah da ikonsa, headmaster sai ya ce, ko shugaban makaranta sai ya ce a mu mu tashi mu tafi. Mun kai mu uku ko mu huɗu wanda aka kakkamo, kamar ya nuna kamar mu ba mu kai, shekarun mu bai kai a ɗauke mu a makaranta ba, na kyautata zato. Ni dai ban san dalili ba, sai aka ce aka zaɓe mu huɗu, aka ce duk mu tafi gida.
Ban da
Mun taho gida, eh, ban da mu. To da muka taho gida shine daga nan mahaifinmu sai ya ɗauke mu, sai aka haɗa mu da wani malami kuma, kamar sirikinsa ne na auren ƙanwar mahaifinmu, sai Malam Muhammad Ɗan Kandi, sai aka haɗa mu da shi muka taho Kano, a nan a Yakasai kabarin Wali. A nan muka yi ta karatun allo shekara 3 zuwa 4. Muka dawo gida, daga nan kuma sai Maiduguri. Aka haɗa da ƙanin mahaifiyata, ƙannen mahaifiyata su uku. Ni na shiga cikinsu na huɗu, aka kawo mu Maiduguri. Mun zo gurin wani Malam Ahmadu, Allah ya masa rasuwa. To a nan muka zauna muke karatu wajen shekara 8. To daga nan kuma na dawo gida, ana ɗan buge-buge, na koma karan mota. Ina baka labarin ne in brief. Na yi karan mota, akwai abokina direba ne, ana ce da shi Ɗanladi, Allah ya masa rasuwa. Shi muke aikin tifa da shi ta gidan Alhaji Musa O. Shi ma Alhaji Musa O Allah masa rasuwa recently. Sannan muna aikin mota, daga nan kuma sai wani abokinsa sai ya ce to, shi yana tuƙa a Haɗeja.
A ina kenan?
Yana tuƙa trailer, saboda haka in zo mu yi aiki. To Allah da ikonsa muna safara zuwa nan Lagos daga Kano, mu je mu ɗebi ɗaukan wake a Guru ko a ɗauko dabbobi daga Gashuwa mu kawo nan Lagos. Muna aikin wannan na trailer. Daga nan kuma sai na ga aikin trailer akwai wahala. Sai na zama na a gida na ɗan watanni. To sai kuma ƙanin mahaifiyarmu dai da muka yi karatun allo tare da shi yana koyarwa, ya samu koyarwa a nan a Lagos. Yana koyar da Islamiyya a nan gidan Alhaji Garba Alaramma. Sai ya ce kawai in taho saboda ya ga ƙoƙarina da hankalina. Da na taho shi kenan nan na zo ina ɗan yin buge-buge wankin mashin ne su masu gidan. Eh to, shekarar a wancan lokacin dai in zan iya tunawa, na zo nan Lagos ne kamar 1986, 84. 1984.
A wancan lokacin kuma da kai magana kun karatu, ka fara aikin Mota da sauransu, kamar wani shekara ne?
mota. Eh, kamar mun na aikin trailer na ɗan shekara ɗaya ne nake kira zuwa biyu, kamar 1982, 82, 83, 84. Na bar aikin mota.
Don bana manta ina da license ɗina, driver license ɗina a nan na canjin shi, an yi min shi 1984, sannan ya yi expire 1986, aka min renewal ɗinsa 1988.
Ok, da ka faɗa mana ka ce ka fara yaron mota, da baya ka koma direba kenan?
Eh, na iya tuƙin mota sosai.
A wannan lokacin kafin Kana tuƙa mota.
Na iya direba, ina da license tun na zama confirmed driver. Ina tuƙa amma ban samu mota tawa ta kaina ba.
Amma dai kana aiki.
Eh, sosai.
Ok. So, lokacin da ka zo Lagos, ka ma magana ka fara buge-buge, wanke mashin da sauransu. Amma kuma ɗan uwanka ne ya kawo ka, shi yana koyarwa. To sai ya?
Yauwa, to da ana nan, to shi wani da muke tare da shi ana ce da shi Jam'o, ya ji daɗin haka, shi kenan sai ya ɗauke ni zuwa shagonsa. Akwai shago na mai gidan Alhaji Garba Alaramma, yana da shago a nan a cikin Departure kafin airport ta ƙone, local airport. Muke ɗan lura da shago. Daga nan kuma sai na bige da harkar canji saboda muna kusa da su, muna ganin abin da suke yi. Ban manta ba, kamar shekara ta 1880.
Na'am, 1980.
1980. Eh, no, 1988, sorry.
1988.
Eh, eh.
Ka fara canji. Na'am.
1988.
Kamar bayan shekara 4 kenan da zuwa.
Eh, kamar ba, yauwa, eh, sai na fara canji. To
Na'am, to daga nan kuma fa?
Yauwa, to daga nan an fara canji sai zuwa wajen 1990 haka mun fara ɗan sabawa, an fara sanin mu, sai muka ɗan fara yin ɗan cakuɗe, ɗan jarin mu ya zo bai wuce na dala 1,000 ko 2,000 ba a ciki, za ka ɗan saya abin da ka saya, ka hau mashin ka je can Lagos ka sayar, saboda ana ɗan samun farashi yana ɗan samun bambanci. To daga nan kuma sai Allah ya kawo mana wani lauya, sai yake gaya mana cewa yana da kyau in kana yin business ka yi kamfani. To ya za mu yi kamfani? Yace ba damuwa, shi ya je forming ɗin shi dai kawai a bashi suna, sai na bashi sunana da sunan unguwata da sunan ƙannena da abokanaina, haka na ba da sunan waɗanda za a yi rijista. To a ciki, that was 1995. 1995 lokacin na yi aure 1991. To ina da 'ya'ya guda biyu, akwai Ibrahim, akwai Rashida. To a lokacin su ne kawai suka fito a cikin 'ya'yana wanda na ba da sunansu Alhaji Garba Muhammad and Sons, Alhaji Garba Ƙofar Yamma and Sons. Shine sunan kamfanin da na fara forming a wannan lokacin. Alhaji Garba Ƙofar Yamma and Sons.
Na'am.
Eh, shi ne rijista da shi. To da na yi rijista da shi yana nan wannan kamfani a ajiye 1995, 96, 97. To Allah da ikonsa yana nan dai na je na buɗe account da wannan sunan kamfani. Saboda haka duk dai abin da ya kasance na banki ne ina yi da wannan account. To an samu lokaci sai aka yi sa'a cewa za a buɗe, za a yi Bureau de Change. To daga nan sunan wannan kamfanin Alhaji Garba Ƙofar Yamma and Sons sai na mai da shi Matsaro Nigeria Limited. Saboda sunan Ƙofar Yamman a nan Matsaron take. To amma sai na ga in an yi modernizing ɗin sunan daga Alhaji Garba and Sons aka yi Matsaro Nigeria Limited, kamfanin muka sake increase ɗin share capital ɗin bisa shawarar wani lauya na. To daga nan shi kenan aka zo aka ce to za a yi wa masu Bureau de Change register, sai na ɗauki wannan Matsaro Nigeria Limited, daga nan sai na yi Matsaro Bureau de Change. Eh, daga nan yanzu shine a wannan business ɗin da muke ci har kawo yau.
Na'am. To kawo yanzu, za mu iya cewa kai mutum ne mai harka da mutane da yawa suke jin sunanka, mutum ne kuma mai taimako da dai sauransu. Tun da dai, duk da ba wannan ɓangaren muka so mu taɓo ba, dama ɓangaren da muka so mu taɓo shine nasarorin da ka yi a harkar kasuwanci, duk da kasancewar kai ba kai layi na boko ba kamar yadda ka faɗa. Ka je an kai ka amma Allah bai yi ba. To amma duk da haka kuma gashi ka samu nasarori da dama. Ko za ka faɗa mana kaɗan daga cikin nasarori da za mu iya magana a kai?
Eh, to nasarori dama ai ka san shi mutum ba zai ce ya samu wata nasara ba, sai dai wasu su faɗa wani lokaci, saboda duk abu ne wanda ake ta fafutuka. To amma abin da zan ce na samu nasara shine da na riƙe sana'ata da gaskiya. Saboda ko da yaushe idan kana buƙatar samun nasara, To dole kai ba za ka iya tantancewa wace irin nasara ce ba. Sai dai su jama'a su za su hango cewa ai ka yi kaza ko kana kaza, sannan su gano kamar wannan abin da kake kamar nasara ne. To alhamdulillah, abin da zan iya ce ma kamar na ci nasara a rayuwa a yanzu, zancen da nake da kai shine, kamar na yi aure shekara 1991. Yanzu kawo yau ina da mata huɗu, ina da 'ya'ya 20. Ka gane, a cikin 'ya'yana guda 20 ɗin nan ina da wanda suka yi graduate kamar mutum biyar a yanzu haka. Akwai Ibrahim, ya yi karatu a Jordan ma shi ya yi karatu. Sannan akwai Kabiru, BUK ya gama, ya gama service tun last 2 years. Yanzu akwai Salihu, yana service daga Zaria.
ABU Zaria.
ABU Zaria ya gama. Akwai Aisha, ita ma Zaria ta gama, tare suka gama da Salihu. Ita ma tana service. Yanzu akwai Ɗayyabu, ya gama shi kuma a Egypt. Yanzu yana so zai tafi Canada. Ya riga ya gama da Egypt, ya yi graduation ɗinsa amma bai yi combine ɗin certificate ɗinsa ba sakamakon yana so ya ci gaba ne da karatu. To ka gani zan iya cewa wannan wata nasara ce. Ni ban yi ba amma ka ga ina da wanda yanzu confirm sun yi banda ƙanne wanda aka taimakawa yau.
Yauwa, sannan kuma za mu yi cewa nasara kuma ta ɓangaren mutanen da ka samar ma aikin yi.
Eh to aikin yi gaskiya ba zan iya lissafa mutanen da suka zama mutane a ƙarƙashina ba. Ba zan iya sanin su ba, fi sabilillah, ba zan iya lissafa ma adadin su ba saboda abu ne wanda yake kana yi ne fi sabilillah, ba wai za ka zauna ka ce sai ka ƙididdige waɗanda, you know, ka taimakawa. Amma da wasu da suka zama wani abu suna nan muna tare da su, wasu yarana ne, wasu 'ya'yana ne, 'ya'yan yayuna ne.
Ka ɗibi mutane, ka yi renonsu, su ma sun tsaya da ƙafarsu, suna nan bila adadin.
Ƙwarai kuwa, suna nan, Suna nan, suna nan bila adadin.
Kaga wannan shi ma nasara ne.
Kaga kamar yanzu misali idan zan gaya ma lokacin da muka zo aka kafa ƙungiya ta 'yan canji a airport. Tunda Lagos gaba ɗaya babu, an fara kafa ƙungiya ne ta 'yan canji a nan a airport aka fara kafa. Lokacin ba mu isa mu ce wani abu ba. To amma ina nan a matsayina na ma'ajin wannan ƙungiya. Har goben nan na karɓi wannan matsayi ne na ma'ajin ƙungiya tun wajen 1996. To har yanzun nan ba a samu wani wanda za a zo a nuna shi a ce shine ma'aji da ya wuce ni ba.
Tun 1996 kai ne treasurer na ƙungiyar 'yan canji.
Tun 1996 ni ne treasurer na ƙungiya, Local Airport Bureau Association.
Kuma har yanzu Ba a iya samun wani wanda zai Ba.
Har yanzu. To tun daga nan ina matsayin ma'ajin ko ina matsayin ordinary member, na zo ina matsayin ma'aji, aka zo aka yi zaɓe, aka yi zaɓe, aka yi zaɓe, aka fasa airport ɗin, aka ɓangare ɓangaren car park, aka ɓangare ɓangaren na masallaci kafin a rushe masallacin. To ana nan har aka zo ƙungiyar ta rikirkice, har aka zo aka yi sulhu, aka haɗu, aka haɗa, aka zo aka bani caretaker committee chairman. Na zo na haɗa, na shirya zaɓe, aka yi zaɓe, aka zaɓi shugaba a gurin. Lokacin da aka zo aka rushe na masallaci, a nan aka zo ni na kafa wannan kasuwa ta Arik. Saboda Ajoke tana ta neman waɗanda za su zo su kama gurin, ba a samu ba. To amma sakamakon an ce Obasanjo zai zo zai buɗe airport, saboda haka kar mu buɗe shagunan mu saboda suna cikin Mammy Market da take cikin bariki. To muka ga haka kuma muna da nauyi da kuma kuɗaɗen jama'a a hannun mu, a ce kar mu fito sai bayan kwana 3, kaga akwai takura. To shine muka je muka shiga wannan kasuwa ta Ajoke. Ni na fara zuwa na share shago guda ɗaya, jama'a suka biyo ni. Na zama dai da ta sanadina ne wannan gurin ya zama kasuwa har a yau ɗin nan.
Arik kenan.
Arik. Har a gobe.
Ana ce mai wurin Ajoke.
Eh, Ajoke Shopping Complex ake cewa to, amma Obi Village dai suka yi masa suna su masu gurin.
Okay, okay. Yauwa.
To kaga in za ka iya kiran wannan a matsayin nasara, kaga shi ma za ka iya counting ɗinsa a matsayin nasara. To lokacin da na zo gurin, ni na ɗebi jama'a tare da ɗan jari na muka zo muka kafa wannan kasuwa a wannan lokaci. To Allah da ikonsa, muna zaune aka bani caretaker committee chairman, aka yi zaɓe, aka zaɓi da Ali ɗan Ghana ne da aka zo Ya sami mahassada waɗanda ba su ji daɗin mulkinsa ba, aka ce to ya sauka. Bayan ya sauka ne caretaker committee ne ya zaɓe, aka zaɓi Balarabe. Balarabe ya zama chairman, nan ma shi ma ya sami waɗanda ba su abun nan ba. Ni na riƙe chairmanship ɗin har shekara guda, sannan na sake shirya zaɓe. Mutane suna a'a in ci gaba, na ce a'a. A dai zaɓo wanda zai yi ɗin a matsayin shugaba, mu muna nan a matsayin iyaye. Domin me? Domin muna gefen, muna ba da shawara abin zai fi tafiya. To haka dai aka sake yin zaɓe, yanzu Ɗanladi Sunday shine chairman, shine shugaba a gurin. Amma har yanzu ina daga cikin elders committee chairman na Biruchan Airport, Local Airport Biruchan Association. Eh, har yanzu.
Ok, to za mu iya cewa wannan kamfani naka ka kafa, za mu iya cewa mutane sun zo sun sa hannun jari ne ko ya abin yake?
Eh, a'a, independent ne.
Na'am, naka ne.
Nawa ne. Ok. Ban nemi kowa ya zo ya sa hannun jari ba saboda me? Saboda ka san sha'anin ma'amala irin wannan. Da in ka zama independent, saboda abin da ya sa na bar shi a matsayin independent, saboda sha'anin jama'a dole sai kana taka tsantsan. To amma a ƙarƙashin Matsaro Nigeria Limited muna nan akwai kamfanin ruwa da kamfanin da gona, Matsaro Integrated Farm.
Yau, wato abin da nake so ka lissafo miki yanzu ba kamfanin canji ba ne kawai ake Faɗaɗa mana a gurguje wane harkoki ake yi banda canji.
ba. A'a, ba kamfanin canji ba ne kawai. Eh, banda canji harkokin da muke yi, kamar inda muka fito Jigawa State, ka gani muna yin alfahari da noma. To akwai Matsaro Integrated Farm. Ka gane, registered. Muna noman shinkafa, muna gwada kiwo, ka gane, a Matsaro Integrated Farm. Sannan kuma akwai Matsaro Pure Water, muna yin pure water duk a Jigawa.
Muna nan ma kuma mutane suna amfana.
Mutane suna amfana kuma mun ɗebi ma'aikata, akwai, muna yin leda ta pure water. In ka zo ka kawo samfur ɗin da kake so duk za mu yi maka. Banda mu kuma namun da muke yi. To wannan shine ɗan abin da dai muke yi a taƙaice.
Na'am. Alhamdulillah. To za mu iya cewa kamar nawa ne za mu iya cewa ake juyawa?
A yanzu ko kuma a da aka fara?
Eh, da aka fara da kuma inda aka yi.
Alhamdulillah, lokacin da muka fara, mun fara da jarin da bai wuce dala 100 ba. A wani lokacin dala 100, dala 100 naira 800 ce.
Naira
Naira 800. Okay. 80 naira, 83 naira a wancan lokacin da muka fara.
Dala 100, lokacin naira ma ta fi dala daraja.
Ƙwarai kuwa, a lokacin dai ana kusan kunnen doki.
Ba yawa.
Eh, dala 8 naira ne. Kowace dala ɗaya tana matsayin naira 8 da sile 3.
Okay, okay, okay. Ba yawa tazara.
Ba yawa, eh, naira 8 ce a lokacin da muka fara dala. Naira 8, 8 da sile 2 da sile 3, 8 da sile 5, haka dai farashin dala yake a lokacin. To ka gani, in kana da naira 10,000 a lokacin, ai kana da babban jari. Saboda a lokacin kuɗinmu, babban kuɗinmu naira 20. Kafin ka ga naira 20 ɗin ma sai ka nema.
Ba kamar yanzu ba, babba 1,000 kuma to 1,000 ma kuma ita
yauwa, to ka gani babban kuɗin mu a lokacin naira 20. Kafin ka ganta sai ka nema. Sai dai naira 10 ita ce za ka ga available da naira 5.
Na'am.
Eh, sile 5, naira 1, wannan duk suna nan. Amma kafin ka samu naira 20 gaskiya sai ka nema.
Na'am.
Kafin ka samu naira 20. To kaga an ɗan fara ne da jarin da bai wuce dala 100 ba, amma cikin ikon Allah yau abun albarka muna nan. Yanzu za ka same mu da kamar jarin dala 10,000 ko dala 20,000, kaga alhamdulillah. Naira 5 kenan zuwa naira miliyan 10. So kake a ce ma a faɗa ma kuɗi da yawa.
Gaskiya. Haka. Na'am.
Yauwa.
Na'am, masha Allah. To, ko ba mu sani ba, wani irin shawara za ka ba wa musamman matasa masu tasowa?
Wai, wannan tambayar taka babbar tambaya ce gaskiya fi sabilillah. Saboda matasanmu na yanzu ba sa son shawara. Su gani suke suna da wato sani ko sun fi kowa sani su na yanzu. Gani suke mu na da ba abin da muka sani, ba abin da muka iya. Saboda haka su in sun zo sun ga mutum da abu a hannunsa yanzu yana cikin daula, to su kuma so suke, you know, su fi shi dare guda. Ba sa la'akari da irin wace irin wahala yi kafin ya zama haka ɗin nan yanzu, wane wadi ya keto, you know, wace irin faɗi tashi ya yi har.
Har ya zama abin da ya zama a yanzu. Su ba wannan ne a gabansu ba. Su abin da yake gabansu yanzu kawai duk abin da za su yi kawai su samu kuɗi nan take yanzu yanzu. To shi yasa ka ga yanzu ba za su, in ka ba su shawarar ma sai dai ɗaiɗai kuma za a ce ba za a rasa ba. Amma babban abin da inda za su karɓi shawara shine na farko abin da mutum zai yi a matsayinsa na matashi.
Na'am.
Na farko ya riƙe amana.
Haka.
Ya tsere, ya riƙe ko ya tsare gaskiya.
Na'am.
Idan matashi ya riƙe gaskiya, ya riƙe amana, to wannan shine babban jigo na ci gaba a rayuwa.
Na'am.
Babban jigo na ci gaba shine mutum ya riƙe gaskiya, ya tsare amana. Kuma in musulmi ne ya riƙe addininsa. To wannan shine zai ba shi dama ya zama natsattse kuma ya zama nagari, ya zama kuma ya cimma manufarsa. Amma da zarar mutum zai fara tafiya mai nisa, bai ma san inda nisanta tafiyar zai kai ba, in ya fara da gudu, to ai ka gani ya ɗauko hanyar gajiyar da kansa ko kuma kasa zuwa ko'ina. To saboda haka su matasan mu na yanzu so suke yanzu sha yanzu magani yanzu. Amma dai babbar shawara ni da zan ba wa dukkan matashi da yake so shine na farko ya riƙe gaskiya, ya kuma riƙe amana, you know, ya tsayu kuma akan gaskiya da amana.
Na'am.
Wannan shine zai ba shi ko zai haskaka masa hanyar samun ci gaba ko wata nasara a rayuwa.
Na'am, to za mu iya cewa ranka ya daɗe, tambayar ma da ya kamata in ma kenan kafin na kawo na shawara. Wannan nasara da aka samu da rufin asiri har mutane da yawa suke amfana, menene sirrin ne?
Alhamdulillah, sirrin shine bai wuce wani abu da na gaya wa, riƙe amana ne da gaskiya.
Na'am.
Duk abin da za ka yi, tunda mu'amala za ka yi da mutane, wallahi akwai mutanen da wanda ina mu'amala da su sama da shekara 7 ma ba su san ni ba, ban san su ba. Amma za su aiko ɗaruruwan miliyan ɗinsu a bani ba tare da sun gan ni ba, ba tare da kuma, you know, in dai na ce an bani kuɗin, to yanzu su za su karwa mutane kayansu.
Hankalinsu ya kwanta.
Hankalinsu a kwance. To kaga ba wani abu ne ya kawo haka ba illa riƙe gaskiya da kuma amana. Ka fahimta? To saboda haka shi sha'anin rayuwa bana manta, ba ma 'yan ƙasar nan ba ne, ba ma a Najeriya suke ba. Mutanen Indiya ne. Akwai wani daga cikinsu, shi dila ne na motoci Toyota. A Dubai yake da zama. Kowace irin Toyota.
Ba Indiya ne.
Na, ba Indiya ne. Mr. Raju sunansa, Raju Chugani. Shi wannan aka haɗa ni da shi. In ya kawo motoci nan komin yawansu, in ya saida, ni yake ba wa kuɗin. Ka gane, ni zai ba wa kuɗin in saya masa dalarsa na aika masa. To ka ga inda ba kuma kuɗi ba naira miliyan 100 ko miliyan 100 ko miliyan 200 ba. Kuɗi mai yawa, fiye da inda ba ka tsammani. Idan ya bayar ya ce shi in dai akan bani kuɗi to shi ba shi da Ba shi da problem.
matsala. To shine za mu iya cewa haka ne ka taƙaita mana kamfanin naka da waɗancan. Ashe har da ma mutane ma kana da abokan hulɗa ƙasashen waje kenan.
Eh,
Ya kamata mai sauraro ya san wannan ma.
Ai dole muna da ma'aikata. Ai dole in kana business irin namu dole ne za ka yi mu'amala da mutane.
Kana da ma'aikata ma a ƙasar waje kenan za mu ce.
Ƙwarai, akwai mutanenmu na nan da muka tura su ƙasar wajen suke taimaka mana wajen ayyuka.
Yauwa, kamar ina da ina?
Eh, ala ayyi halin, inda dai muke fi zama saboda can ne mutanen da muka fi mu'amala da su suke kamar a Dubai. Muna da ofis a Dubai, muna da yara a Dubai.
Yanzu wannan kamfani yana da ofis, yana da branch ɗinsa a Dubai.
Ƙwarai kuwa.
Da yaransa a Dubai.
Sosai.
Masha Allah. Sannan kuma akwai abokan hulɗa a waje.
Akwai abokan hulɗa a waje.
Waɗanda kuma wani ma ba ka taɓa ganin shi ba. Kamar shi wannan ba inda ba ku haɗu ba.
A'a, daga baya mun haɗu.
Kun haɗu.
Eh, daga baya mun haɗu ya zauna.
Amma kun daɗe kuna shekara ma ba ku haɗu ba.
Wallahi mun daɗe muna business da shi, muna saya da sayarwa, muna mu'amala.
Kuma zai zuba kuɗi sama da miliyan 100.
Sama da miliyan 100 zai bayar, you know, ba wani baya tunanin ko za a gudu ko za a cuce shi, sam babu wannan.
Na'am. So amma a yanzu idan aka ji ana maganar harkar canji, zai ga wasu suna tsoro, ai akwai waɗanda su kuma irin ma harkar cuta ne. Misali kamar irin wasu za su je su yi damfara haka, su ma su zo a ce wai sata ta sa su sata. Ba duka ne aka taru aka zama ɗaya ba kenan.
A'a, ba duka ne aka taru. Ai dama, ai dukkan al'amari na rayuwa a cikin jama'a ba ka rasa ɓata gari. Ba za ka rasa wanda suke aikata son zuciya ba. Ka gani yanzu a lokacin da muke ma'amalolinmu, ai a kan idonmu aka kafa EFCC. To ka gani aikin da suke yi, ai sun san akwai ɗan canji. In an gaya musu mutum Canji yake. A ko ina yake, in an gaya masa cewa wane kaza a airport ko wane kaza a cikin Lagos ko wane kaza a airport hotel ko, to duk a inda ɓata garin suke suna da labari kuma sun sani. Saboda ana yawan kai musu case ɗin wane ya ci kuɗin wane, wane ya danne wa kuɗin wane, ka gani duk sun sani. To saboda haka kaga wannan zai haska maka hanya cewa eh, su ma sun san cewa akwai wanda suke ba ɓata gari ba ne, akwai masu gaskiya a ciki. Saboda za a kai su gabansu, za su gani, za su yi bincike, za su gane cewa a wane macuci ne, a wane mai gaskiya ne.
Eh, ɓangaren sarauta. Yauwa, ba ka taɓo mana ɓangaren sarauta ba. Eh.
Ala ayyi halin to ai ɓangaren sarauta ni ban san me kake so in ce maka ba dangane da ɓangaren sarauta.
Kana da sarauta a Lagos, a Agege.
Eh, ina da sarauta a Lagos, a Agege, ba zan ce ina da sarauta, eh to zan ce ina da sarauta sakamakon abin da na gaya maka cewa abin da nake son ce ma dangane da sarauta, shi su jama'a yanzu sun bar kiwon dabba, mutum suke kiwo. To idan suka lura da yadda kake bauta musu, dama kamar inda hadisi ya gabata cewa wai shugaban mutane bawansu shine shugabansu. Ma'ana in kana musu bauta za su yarda su ba da kansu gare ka. Ka gane? To zan iya ce ma kamar wannan ne za su hanga su hango cewa a cikin al'umma in wani ɗan neman taimako ya zo ko in wata matsala ta taso, su waye masu ba da gudunmawar taimakawa, su wane masu neman mutane su ga an gudu tare an tsira tare. To wannan abu ne zai jawo ka ga an jawo mutum cewa a wane ya kamata a ce yana cikin guri kaza ko a ce wane yana cikin, ya kamata a ce yana majalisa kaza. To ina ga wannan abun ne ya jawo ko har suka yi sha'awar cewa a kirawo ni, a jawo ni jiki, you know, in zama wani abu a fada a nan a Lagos kenan. Ina ga abin da ya faru kuma ina ganin kamar kusan the same thing ne ya faru a Haɗeja ma.
Na'am.
Eh.
To, mun gode da wannan lokaci.